Kaka ga matsayinka a yau, abin na canjawa. Eh wallahi, yau kana da shi, gobe baka da shi. Yasa kada ka ga yau kana da wani matsayi, in da ka wuce ka rinka rena mutane saboda wani abin duniya da Allah ya baka. Yana iya sakewa ko. Idza jadat ad-dunya alayka fajud biha ala an-nas wa alam annaha tataqallabu. Mala ya ce idza jadat ad-dunya alayka, idan Allah ya karkatar da duniya akanka, fajud biha ala an-nas, kai ma ka karkatar da shi zuwa ga bayin Allah. La judu yufiniha idza hiya aqbalat. Yawan kyauta bai sa arziki ya kare. Alherinka da kyauta da taimaka mai iyaye, taimaka mai ƴan uwa, da taimaka ma addinin al-Islam ba zai sa arzikinka ya kare ba. Wala al-bukhul yubqiha idza hiya tazhab. Haka nan ne kuma rowa da muku-muku baya sa ka tara arziki in arzikin zai kare. Kenan abin da yake wajibi ne ka taimaka ma bayan Allah kur da arzikin da Allah ya baka. Ke sa ina waɗanda suke rena mutane da dama, za ka ga yayi kuɗi sai rena ka, kuma in ka bibiya da kai da shi kuka sha wahala a Sabon Zango tare, kuka sha garin rogo da sikiri. To she shi Allah ya dan fifita shi da arziki, maimakon ya waiwaya ya lura da jiya da abin da ya faru, sai yana ganin ka kai baka da wayo ne, yana da hikima ne, yana da wayo ne, ya je makaranta ne, ya gama university, ya yi masters, ya je ya yi accounting, sai sa yana da wayo. Kuma batun arziki ba wayo ba ne, yanzu kuma ya sha'u bi ghairi hisab. In Allah ya ga dama bai duban gidanku, bai duban wani kabila ka fito, zango wani gida ka fito, a ku ne lasu zango ko iya, a ganin dama ne, inda ya ga dama ko ya abin da ya ba da arzikin. In kuma ya ba da arzikin, ba wanda zai ce wa Allah me yasa ka ba wane baka ba wane ba. Jama'a mu ce Allahu akbar. Ba wanda ke da wannan iko shi Allah subhanahu wataala. Sa'annan wa qadal juyush, mu dubi waɗanda in suna tafiya sai ka ji fifa fifa fifa, polisai da sojoji na gaba ana baya. Yau ina suka? Sun waye gari duk ba su. Wallahi sai ka ji an ce wai minista zai wuce, ana kore mutane, motoci su fita kan hanya. Wane ne? Wai minista. Al'ayyama alal ayyami, ya saukan minista ya zo ya wuce ma nan zango ba a san ma ya zo ya wuce ba. Ai jama'a, mu yi hankali da duniya, ku yi hankali samari. Duniya ana taka ta ne sannu sannu. Wallahi in baka taka ta ba sannu sannu, ran da za ta taka ka sai ka rena kanka. Ai duniya in kai wasa da ita, she ta wahal da kai, abin da ta baka sai ta ƙwace duka, ta mai da kai raga-raga, sannan ka koma ga Allah. Duniya kenan. Yau ka dubi waɗanda wai sai sun sojoji ne, in ana tafiya ana ture mutane, yau ina suke? Su Rawlings yau ina suke? Sun tafi. Su a tami su do an tafi. Kufuor bai tafi ma, yana zuwa gida bai kulla komai. To kaga irin waɗannan duk mutum in ka zauna ya zama maka darasi a cikin rayuwa. Shemala ya ce nakala bihimul hadimul lazzat, alhadimul lazzat, wannan takobi da ke yanke daɗi, takobi ne wanda ke yanke daɗi, shi ya zo ya tafiyar da su. Takobi ne waɗanda yake yana yanke daɗi, wa mufarikul jama'a, wanda kuma ke raba jama'a da jama'a. Ko me ke raba jama'a da jama'a shine mutuwa. Kana tare da matanka, mutuwa ya zo ya ɗauke ta. Kina tare da miji, ana cikin zaman jin daɗi, lokaci ya kai mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke ka, ya ɗauke ta, shikenan ka zo ka iske gida ga baba ga yara an haɗu, mutuwa sai zo ya ɗauke uba sai ya bar yara. In ka shigo gidan ba ka ga yaran sai ka tausaya musu, baba ya tafi ya bar su. Malamin makaranta yana karantarwa, Allah ya bara a ɗauki malam a bar almajirai, ko a ɗauki almajirai a bar malam. Mufarikun jama'a. Cikin kalmomi da mala'ika Jibril ya zo da suran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ce da ce mai ya Muhammad, ya manzo Allah, ka sani wa ahabbin man shi ta fa innaka mufariquhu. Muhammadu, ka so duk wanda kake so kun rabu. In kana son mata ne, akwai ranar rabuwa. In kina son mijinki ne, akwai ran da za a rabu. Duk abin da mutum kake takama duniya, akwai ranar da za a rabu da abin. In kuɗi ne, in gida ne, in motoci ne, in mulki kake so, wata rana ka mutu ka bar mulki. Jama'a, wayan ga duka ana karantar da mu ne mu gane. Bayan haka nan fanaqalahum min saqatil qusur, she mutuwa ya ɗauke su Daga manya-manyan gidaje na yalwata. In ka shiga gidan wani, kaga gadon da wani ke kwanciya, gadon wani wallahi ya kusa kai rabin masallacin nan na mutum ɗaya. Min si'atil qusur, wurin wanka sai ka gani yadda an ka kera, an ka gyara, yanda gado yake kwance, ga gida ga ba abin da babu. Amma dare ɗaya sai an ka fidda shi cikin wannan gidan, sai an ka kai shi min diqil qubur, cikin kunci na kabari. Wanda ke kwanciya kan gado ya juya nan, ya mirgina nan, ya juya nan, ya mirgina nan. Yau gashi nan cikin kuncin kabari. Ka duba duk girman abin da kake, duk girman bai wuce haka ba. Nan kuma mutum zai kwanta, ba gado, ba lifiru, ba tabarma, ba shimfiɗa, ba komai. Daga kai sai abin da ka aikata na alhairi. Jama'a, ina fata muna fahimta ko? Laqad da'ahum da'iyal manaya fa ajabu. Me kiran mutuwa yayi kiran su, she kuma suka ansa. Kana ganin mutuwa yayi kiran ka ba za ka ansa ba? Eh, a dole an ansa. Yanzu na in mala'ikan mutuwa ya duro cikin masallacin da ya zo ɗaukan Malam Bashir, za ku hana shi ne? Aha, faqad da'akum da'iyal manaya fa ajabu. Mai kira na kiran mutuwa yayi kira, fa ajabuhu. Shi malai ya ce bayan haka nan, wa ma nafa'ahum ma banu wa shayyadu. Abinda suka gina da abinda suka tara bai kulla musu komai ba. Da gidaje da ɗiya da mata da motoci da ka tara ba su kulla maka komai a lokacin da mutuwa ya zo zai ɗauke ka, wallahi ba ka iyawa. Wa tarakul biladi ka annahum ma kanu, suka bar garin kamar ba a taɓa samun su ba. Shekaran jiya na kawo tarihin babana Sarki Sulifawa ko ga wurin zamansa, kullum yana tare da ni nan wurin tafsiri, balma watakila kafin in zo ma ya riga ni zuwa, amma yau an zo duniya kamar bai taɓa zuwa Sabon Zango ba. Wa tarakul biladi ka annahum ma kanu, an bar garin kaman ba a taba ganin su ba, kaman ba a taba rayuwa ba. To jama'a, wannan misali, faqaddam zadi lil ma'adi. To yanzu ni da kai ya kamata mu tara guzuri saboda makoman mu ya zo. Wasta'id, ina makaina magana, ina makaina karatu, kowanne ɗaya daga cikin mu nan ya shirya liraddi jawab. In Allah ya tambaye ka me yasa ka sha giya, ka nemi jawabi musamman da zaka gaya wa Allah. Me yasa kake kaza, kowa ya nemi jawabi, don wallahi Allah ya mana tambaya. Fasta'id da raddin jawab, ko waɗanda cikin mun nan ya shirya ya je ba Allah ansa. Me yasa kake shan giya? Me yasa kake zina? Me yasa kake ƙarya? Me yasa ka ci amana? Me yasa ka cuci mutane? Me yasa kake damfara? Ka shirya in aka maka tambaya tun daga nan ka nemi ansan da zaka jin Allah ya maka tambaya ka bashi jawabi. Akwai abu na gaban mu sosai. Amma yau idan ka dubi halayenmu da tabi'anmu, malai ce hal auha ilaika annaka la tamut, an maka wahayi cewa ba za ka mutu ba ne? Eh, an maka wahayi. Yau in ka koma cikin social media, abinda ke bani mamaki a duniya yau, in ka koma cikin social media, musamman kaga kannin mu mata cikin social media da irin rayuwar da ake yi, ka rantse da Allah kamar an ce musu ba za su mutu ba, kamar cewa ba za su mutu ba. Isa jama'a, wannan lokacin sai mu gane a'a mun tafi, kamar ayan da malai karanta mana, kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'una. A wurin Allah za a koma da mu. Allah muna roƙonka ka gafarta mana. Me Allah ce malam?
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce walau tushahidu, manzon Allah, da zaka gane wa idanunka, hina yakuma haula'il mushrikuna, wa'anga mushrikai da suke aibata cewa in an mutu ba a tashi, ran da zo tsaya baina yadayin rabbihim, da zo tsaya gaban Allah, da ka same su nakisi ru'usihim, sun sunkuyar da kansu, ai hafi ru'usahum, kansu na sunkuye. Me yasa? Min alhaya, saboda kunya.
Ai a nan duniya sun ce in an mutu ba a tashi, ba a kaza. To gashi nan yanzu an zo an tsaya gaban Allah, da ka same su nakisi ru'usihim, sun sunkuyar da kansu saboda kunya da kuma wulakanci da kuma watan kaskanci. Allah ya ce wa annabi, la ra'aita ajaban, da zaka ga abin mamaki. Waɗanda suke wa Allah girman kai a duniya, yau ga su gaban Allah suna jin kunya, saboda Allah ya ce ai ibada, sun ce ba da su yi ba. Allah ya ce in an mutu za a tashi, suka ce ba su yadda ba. To gashi nan ka mutu an tada kai, ga kanan gaban Allah, kuma Allah na maka bincike. Akwai kunyan da ya kai haka? Jama'a, mu gyara akwai aikanmu. To lokacin idan suka tsaya gaban Allah, mai za su ce? Rabbana, ya Allah, absarna wa sami'na, ai al'ana nasma. Allah, mun rantse maka da Allah, wallahi Allah, yanzu ne mun ji wa'azi. A duniya kuma an yi wa'azi suka ce ƙarya ne ko? Amma sun ce wallahi al'ana nasma, wallahi Allah, yanzu ne mun ji wa'azi, kuma za mu ji maganarka, wa nuti'u amraka, kuma duk abin da Allah ka ce mu bi za mu bi. Faqad absarna al-hashar, Allah, tashin alkiyama mun gan shi da idanunmu, mun yarda yanzu. Ai kenan kaga mutane na ganin tashin alkiyama kamar wasa ne, sai in an kai ranar mutum da ka tabbatar. To kenan ana son mu samu imani. Shi yasa Allah mun gani, wallahi wasmi'ina, mun yadda. To abin da muke so, farji'ina, Allah muna roƙonka ka ba mu lokaci, bar mu komo zango. Idan muka dawo zango, na'mal saliha, mun yi aiki mai kyau. Inna muqinuna, Allah yanzu mun yarda, mun tabbatar tashin alkiyama nan gaskiya ne, mun gani wa idanu. To amma mun yarda kuma yanzu mun ji wa'azi, amma a komo da mu duniya. Sai sa Allah ke muna kashedi, ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Ai jama'a, inna wa'adallahi haqqun, wa'adin Allah gaskiya ne. Wallahi jama'a, mun mutu, kuma jama'a an tada mu, kuma jama'a da mu zo mu tsaya gaban Allah tsirara, ba riga, ba wando, ba kaciya, ba mai mulki. Dangane da haka, fala taghurrannakumul hayatud dunya, kamu yadda rayuwar duniyar nan ta ruɗe mu. Wallahi kaka yadda, fala taghurrannakumul hayatud dunya, kaka yadda rayuwar duniya ta ruɗe ka. Jama'a, duk abin da za ka yi ma duniya, wallahi karambanin da za ka yi wa duniya ba ta baka komai fa. Ba abin da duniya za ta baka, abu ɗaya za ta baka, wuri kankani da za a binne ka, wannan duniya za ta baka, ya ƙare. Banda shi ba abin da duniya za ta baka, ɗan wuri kankanin nan shi duniya ta baka, ya ƙare. To kenan me ya kamata wajibi gare mu? Kan mu yadda rayuwar duniya ta ruɗe mu. Fala taghurrannakum billahi al-gharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ba mu da wani makiyi a duniya sai shaidan, to mu riƙe shi abokin gaban mu ne. To ai kaga yanzu ai suna cewa wallahi rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha. Allah, mun ji mun gani, yanzu za mu ji wa'azi, kuma za mu bi abin da Allah ka ce. Abin da ka ce bai da kyau Allah, yanzu za mu yadda, za mu daina. Amma Allah, abin da muke so, farji'ina na'mal saliha, a komo da mu za mu yi aikin kirki, ba wannan mummunan aikin da muka yi ba, ba shi ba. Kuma inna muqinuna, wallahi Allah mun yadda, mun tabbatar, mun sakankance abin da kake karantar da mu, wallahi Allah gaskiya ne. Dama an komo duniya kuwa ba za a dawo ba. Yasa wannan lokaci ya kamata mu gane za mu yi aiki, ai na'mal ma yurdik, za mu yi aikin da zai yardar da kai daga ayyuka na ƙwarai, al-i'tiqadi wal qawl wal amal. Za mu yi i'tiqadi wurin faɗin mu, za mu yi aikin kirki, maganar mu na kirki, ayyukan mu na kirki duka za mu yi. Fa haza yalumuna anfusahum, kaga nan suna zargin kansu ko har ya kai inda in ka duba cikin Suratul Mulk, wa kalu, suna ce law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ka gani, wa qalu law kunna, suka ce kai, da dai mun kasance a duniya, nasma, da aka zo ake mana wa'azi mun ji, aw na'qilu, ko mun hankalta da abin da ake karantar da mu, mun yi aiki da shi, ma kunna fi ashabis sa'ir, da wallahi ba mu cikin yan wuta yau. Kenan da an ka zo an kai mana wa'azi ba mu yadda ba, ba mu hankalta da shi ba. Mutum na gani yana da wayo, yana da dabara, yana da hikima, To zai kai mutum na cewa wallahi law kunna nasma'u na'qil ma kunna fi ashabi sa'ir. Da mun ji mun hankalta, mun yi aiki da abin da ake karantar da mu, wallahi da ba mu kasance cikin waɗanda da su fada cikin wutan jahannama. Walakin Allah ya'lam, amma Allah ya sani cikin mulkinsa, ko da an dawo da su duniya, lakanu fiha kuffaran, da ma sun komo kuma sun zama kafircinsu. Ba sun ce Allah a dawo da su duniya ba, sun ji wa'azi, sun bi dokokin Allah, sun halartar da halali, sun haramtar da haramu. Allah ya ce ƙarya suke, ko da ma na dawo da su duniya, kafirci da su ba su imani. Allah ya sani cikin mulkinsa. In ka duba cikin Suratul An'am aya na 27, inda Allah ya ce walau tara iz wuqifu 'alan nari, da ka ga halin su ranar da a tsayar da su cikin wuta, da a tsayar da su. Allah ka raba mu da wuta. Kowane garin Allah ya waye, ‘yan wuta ana sake musu fata su 70. Kowane garin Allah ya waye, su 70 ake sake fata. Wannan fata wuta ya kamo tun daga matsalan gashi daga nan, sai ya twale fatan ya zubar, ya komo ya kwashe nama ya zubar, jijiyoyi ya zubar, kashi ya jududdige, sai kuma kumfa ya kuna ka kuma zamo sabon halitta. Kowane rana sai an yi maka haka su 70. Kuma yadda ka san mata na zabge nama ya nuna, haka mutane da su nuna cikin wuta. Kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayriha. Allah ce duk lokacin da fatan su ya nuna, sai in sake musu sabon fata don su huta. A'a, sai ce li yazuqul azab, don su dandane azaba. Fatan mun nan yayi ma jahannama kadan, yayi kadan. Jahannama yafi ƙarfin wannan fata. Eh wallahi. Sai sa Allah ya mana misali a cikin Suratul Bakara, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza. Duk wanda Allah ya kauda kai daga barin fadawa wuta, ka shiga aljanna, wallahi ka samu rabo. Sai sa jama'a mu sa hankali. Sai sa inji Allah ya ce walau tara iz wuqifu ala nar, da ka ga halin su a lokacin da an ka tsayar da su a cikin wuta, faqalu, sai su rinka cewa ya laitana, kai ya kai mu, nuraddu, a komo da mu, wala nukazziba bi ayati.